Tambaya da zan miki na ƙarshe a nan ita ne, shin wani shawara ke da shi ga su matasa, musamman ma waɗanda suke da ruwa da tsaki, kamar yadda kika ce kuna da forum, a cikin su wannan forum ɗin naku wurin ganin suna faɗakarwa akan biyan haƙƙin shahada ɗin da kuma sauke nasu haƙƙin su ma?
To, shawarar da zan ba da dai shine ga 'yan uwa gaba ɗayansu, sanin cewa wannan haƙƙi ne wanda ya hau kanmu, kuma ya zama dole ne mu sauke shi. Bayan mun sauke shi ma za mu ji cewa mu kan da kanmu mun sauke wani nauyi da ke kanmu, kuma za mu ji hakan a jikinmu. Sannan kuma a daidai wannan lokacin ne Allah yake maka wani buɗi, ka samu ninkin abin da ka ba da. To, ina shawartar 'yan uwana da mu kasance gaskiya masu sauke wannan haƙƙin, saboda haƙƙi ne babba kuma Allah zai tambaye mu akai.
To su ga 'yan forum ɗin naku kuma wani irin shawara kike da shi wurin ganin cewa suna faɗakarwa wurin ganin an biya haƙƙin shahada?
To, zan shawarce su akan dai kamar yadda suke shirya tarurruka ma yara haka matasa, to su yi ƙoƙari su shirya musamman akan haƙƙin shahada, saboda gaskiya haƙƙin shahada abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bayan kasancewar shi haƙƙi ne, abu ne wanda yake da tasiri a cikin rayuwarmu, shi yake ci gabantar da mu kuma yake inganta rayuwarmu.
In har wasu taruka waɗanda ake gabatarwa a cikin harkar nan ana cewa malam ya yi irshadi ne ake aikata su, sannan har ake tada jijiyan wuya wurin aikata su, to ina ga kuma haƙƙin shahada wanda jagoran da kanshi ya ba da umarnin da a aikata kuma a biya.